والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، صلاة وسلاما دائما يليقان بمقام أمير الأنبياء، هو نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, ma'abocin al'arshi mai girma, wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokacin muna musulmai, muna masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ardina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyan. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon tashi cikin rayayyu da wannan itikadin. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka karɓe mu muna kan wannan itikadi din. Allah subhanahu wa ta'ala ka je tausayin mu. A jiya mun yi bayani kan ayoyin nan, insha Allah akwai kuskuren da na jiya wanda kaf cikin ku wani bai ban zo ni ya gyara mun ba. Na ce aya ta 118, a nan ce aya ta 18 kai, maimakon na ce na 118, 119 da 20, sai na kira kawai 18 din ba tare da na kawo kalman ɗarin ba. Na'am, kuma kuna ji kuka ki gyara mu, ko ba haka? Kuma kun sani. Saboda haka Allah yana kallon ku. So na gyara kaya. Allah yana kallon ku, na gyara.
Za mu iya tunanin, afuwan malam, za mu iya tunanin tunda muka ji da 18, za mu iya tunanin ɗarin ta fito. Tunda 118 sai ka an ce 18. Hankali
Yawwa, to ya kamata dai hankalin mutum ya dinga zuwa ko ba haka ba? Ya kamata ka kiyaye kullum dai a ce ka samu wani abin da ka riƙe a ka, ko ba haka ba? Wannan yana da matuƙar fa'ida sosai ƙwarai da gaske, ko da kaɗan ɗinsa. Allah ka ji tausayin mu. Saboda haka a yau insha Allah za mu tashi kenan ta 126 ko? Na'am, haka ne? Na 126 insha Allah za mu tashi, wanda cikato ne game da yaƙin Badar da muke bayani. Daga cikin ayan da muka fassara baya, laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Allah subhanahu wa ta'ala ya baku nasara a yaƙin Badar wanda baku da yawa. Fattakullaha la'allakum tashkuruna, ku ji tsoron Allah la'alla za ku kasance daga cikin masu masa godiya. Iz taqulu lil mu'minina alay yakfiyakum rabbukum ay yumiddakum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzilin. Yayin da yake gaya wa mu'mini, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da kake gaya wa mu'mini, ai ubangijinku bai wadata ba, bai ishe ku ba ya wadatar da ku da mala'iku 3,000 masu sauka. Bala in tasbiru wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Waɗannan su ne ayoyin da muka fassara su. So duk abin nan da ya faru na Badar ya faru ne liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru. Kun ga wajen nan za mu tashi. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Liyaqta'a, abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa, abin da ya samu waɗannan kafiran ya same su, aka rusa waɗannan kafiran. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, domin Allah subhanahu wata'ala ya rusa wasu ɓangare, ya rusa wani ɓangare na waɗannan kafiran, ya rusa waɗannan shugabanni na kafirci ɗin, ya rusa su Ubay ibn bin Khalaf da sauran manyan su Aba Jahal su da sauran manya-manyan kafiran nan gabaki ɗayanninsu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya rusa su, ya rusa shugabannin kafirci. Aw yakbitahum, ko kuma ya walakanta su, fayanqalibu kha'ibin, su wayi gari suna asararru, bi ma'ana su wayi gari suna yaudararru, bi ma'ana an yaudare su, su wayi gari shedan ya yaudare su kuma yayi galba a kansu, da kuma ƙarfin da suke da shi na ganin cewa za su tunkari mumine su rusa su, dan sun fito da dawakai kusan 1,000. Na'am, ina nufin abin hawa, yawansu kuma ya kai 1,000. A astaghfirullah, sun fito da abin hawa sama da 300, yawansu ya kai 1,000, yawan mutanen ya kai 1,000, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a waɗanda ya fita da su mutane ne 300.
Ya fita da mutane 300, ya tunkari mutane nawa? 1000. Suna da abin hawa 73. Na'am. Su kuma suna da abin hawa nawa? Na'am. Yawwa. Kuma su sun je sun shirya, sun fito da shirin yaƙi. Na'am. Lokacin da aka nufaci ƙwace dukiyar hannunsu, Annabi Muhammad kuma ya fita da me? Da niyan ƙwato dukiyan hannunsu domin a maye gurbin wanda suka ƙwace wa mumine a garin Makka. Kun gane magana? So saboda haka wannan yawan dukiya da yawan advantages na yawa da suka gani, ga dukiyansu, ga makamai da suke da shi, ga rinjaye, sai suke ganin cewa sai wannan ɗin ya yaudare su. To sai suka wayi gari suna yaudararru. Na'am. Allah yake gaya wa Annabi, "Laisa laka min al'amri shay'un." Ai al'amarin ba a hannunka yake ba, ba ka da komai cikin al'amarinsu. Aw ya tuba alaihim. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya gafarta musu, bi ma'ana ko ya gafarta musu, aw yu'adhibahum, ko kuma ya azabtar da su, fa innahum zalimuna, su ɗin nan sun kasance azzalimai ne, mutane ne da suka zalunci kansu. Na'am. So Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da iko game da yafe musu ko karɓan, a'a, Allah subhanahu wa ta'ala ne zai saukar da hukunci idan ya so ya ce ya yafe ma wasu daga cikin waɗannan fursunonin na yaƙi. Na'am, a bar su su musulunta, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a zub da jinin waɗanda, na'am, waɗanda suka abin nan, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da waɗanda suka so, da waɗanda ya so a cikin waɗannan kafiran. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansu. Kun ga wato wanda Allah ya karɓi tubansa yana da wani advantages cikinsu. Dan a gabansa an yi yaƙin, an yi nasara a kansu, an kashe na kashewa. Ga waɗanda aka kama a matsayin bayi, su ma a cikinsu an kashe na kashewa. Sai ga wani kuma daga cikinsu Allah ya kaddara masa tuba a wannan lokacin da bai da kowanne irin iko na kuɓuta. Sai ya ci gaba da rayuwa kuma a matsayin musulmi, kuma daga baya nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi me? Aljanna. Wannan baiwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma wasu daga cikin bayinsa. Allah ka ji tausayin mu. Allah ya ce, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Na Allah ne. Maganan yaƙin Badar nan ya tsaya daga nan. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Na Allah subhanahu wa ta'ala ne abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da wanda ya so, zai kuma yi gafara ma wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan mai gafara ne, mai kuma rahama ne. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba, ad'afan mudha'afa, mai ninki mai ninninkawa. Wato idan aka ce riba, Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin ka karɓi abu, idan ka tashi mai da wannan abin sai ka ninka ninkin ba ninkin ɗin abin da aka baka, bi ma'ana ka kai ƙari akan abin da aka baka, wanda ɗaya ne daga cikin siffa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ji? Allah subhanahu wa ta'ala shine kaɗai wanda idan ya baka, idan ka bashi ɗaya, sai ya baka 10, sai ya baka 1000. Na? Sai ga wani ɗan adam kuma ya zo ya ce shi ma, ni ma idan ka ban ɗaya zan baka 1000. To da wanda ya ci riba, da wanda ya yi shaidan, ya yi rubutu, duk dai wanda ya shigo cikin al'amuran riba, lalle tsinanne ne shi a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka cin riba haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda in ka masa ɗaya sai ya ninka ninkin ba ninki. Allah ya ce idan kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, Allah zai maka nawa? 10. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Idan ka ce ɗaya, sai Allah ya baka me? 10. Idan ka gina masallaci, sai Allah ya gina maka gida a ina? A aljanna. Kun ga kenan sai wani mutum kuma ya zo ya ce shi ma zai yi haka. Kun gane magana? Sai mutum ya zo ya ce idan ka bani 1000 Zan baka 2,000. In ka bani bashin 1,000, zan dawo maka da shi 2,000. So saboda haka riba haramun ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne mai ninkawa, a bashi ya ninka. Duk wani wadda aka yi wata kasuwanci ta bashi, ka ɗauki abu ka ba wa mutum, wanda idan ka ɗauki 100,000, in an tashi dawo maka da shi na tsawon wani lokaci, za a dawo maka da shi lokaci kaza. Wannan yana kama da sakamakon da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai bayar a ranar lahira. Idan ka zo masa da abu ɗaya na alkhairi, sai ya baka 10 na. To ɗaukan wannan siffan akan shi Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana gargaɗi. Saboda haka riba haramun ne, riba haramun ne. So muna cikin wani hali yau gaba ɗaya bankunanmu da suke kewaye da mu, al'amuran da suke al'amura ne na riba. Na'am. So saboda haka dai mutum dai ya san ga matsayin riba, ga kuma ya bi hanyoyin da zai tabbatar ya kiyaye kansa da riba daidai gwargwadon yadda zai iya. Na'am. Allah ka ji tausayin mu. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Ku ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'alla za ku kasance daga cikin masu rabautuwa, la'alla za ku rabauta. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirina. Ku ji tsoron wuta wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi tanadinta a kafirai. An yi tanadin wuta a kafirai. To kai musulmi, za ka kama hanyar shiga wuta? Saboda haka ku guji riba. Wato akwai hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ijtanibu sab'a mubiqat. Ku guji abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. A cikin abubuwa guda bakwai ɗin nan da aka kira shirka, sai aka kira riba. Riba ɗin nan da ba mu ɗauke ta komai ba, girman zunubinta ya fi luwaɗi, ya fi girman zunubin a kisan kai. Domin da aka kawo shirka, sai aka kawo riba, sannan aka kawo ƙazafi cikin hadisin. So lallai riba aikin zunubi ne mai girma. Wato sab'a mubiqat nan, ku guji abubuwa guda bakwai masu hallakarwa, a cikinsu akwai riba. A cikinsu akwai me? Akwai riba. So riba masifa ne. Idan aka ce maka wane ɗan luwaɗi ne ko wane mazinaci ne, sai ka ga girman zunubin, sai ka ji a jikinka abun ya yi yawa. In aka ce maka wane ya ci riba, sai ka ga kaman cewa, kun gane ai, kamar riban ta fi waɗannan ayyukan sauƙi a gun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haka muke ɗauka ko ba haka muke ɗauka ba? Na'am. So cin riba aiki ne na zunubi mai girma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kare mu daga aikata ayyuka na zunubi. Wato ya fi zina, ya fi caca, yana da girman laifi, girman laifi ne ƙwarai. Akwai malaman da suke ganin ma gaba ɗaya kaba'irul zunub su ne guda bakwai ɗin da suka zo cikin wannan hadisin. Na'am. Allah ya ce wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Ku yi da'a wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzan shi, la'alla za ku rabauta. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa zuwa ga neman gafara na Ubangijinku. Wa jannatin arduha, da aljanna arduha wanda faɗinta, arduha samawati wal ard, faɗinta faɗin sammai ne da ƙasa. Uiddat lil muttaqina, wanda aka yi tanadinsa ga masu taƙawa, masu jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kar mu manta da abin da aka ce a baya. Aka ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Nan kuma da aka ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu, sai aka ce uiddat liman? Lil muttaqin. Allah ka samu daga cikin muttaqai. Na'am. Alladhina yunfiquna fis sarra'i. Su muttaqai ɗin nan su ne waɗanda suke ciyarwa fis sarra'i wad dharra'i, a cikin halin da ba na kunci ba da kuma cikin hali na kunci. Wal kadhimina al ghaiza, da waɗanda suke shanye fushi a yayin fushi ɗin, sai su yi haƙuri idan wata cutarwa ta same su. Wal afina anin nasi, da masu yin afuwa ga mutane. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son masu kyautatawa. Wato idan muka duba waɗannan ayyukan gaba ɗayansu kyautatawa ne. Ciyarwa a yayin kunci da kuma yayin da ba na kunci ba ka ciyar. Shanye fushi a yayin da aka maka laifi da kunci da ka shiga kai haƙuri.
An ɓata ma rai, kai haƙuri. Wal afina anin nas, da kuma afuwa wa mutane. Wane ya cuce ka, ya zage ka, ya ma kaza, sai ka yafe masa. Wannan ba abin da zai ɗaukaka ka a duniya da lahira kamar ɗaukan waɗannan halaye. Allah ka ji tausayin mu. Qur'ani wato ya koyar da halaye da ɗabi'u masu kyau. Wannan kaɗai idan ka riƙe waɗannan abubuwan da aka faɗa cikin ayan nan, wallahi sun ishe ka ɗaukaka a duniya. Ka ciyar a halin kunci da ka shanya fushi, ka haƙura, ka yafe ma wanda ya maka laifi. Kun ga afina anin nas, masu yafe wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinina. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kake so. Allah ka sanya mu daga cikin waɗannan muhsana. Na'am. Walladhina idza fa'alu fahishatan, waɗanda idan suka aikata aiki na alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullaha, sai su tuna Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran abin da suka aikata na zunubi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wane ne zai gafarta zunubi koma bayan Allah? In ba Allah ba, ke gafarta zunubi? Sannan walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, ba za su koma cikin abin da suka aikata ba alhali suna sane. Bi ma'ana, wato wannan da aka kawo mutanen nan waɗanda suke ciyarwa, da suke shanya fushi, da suke afuwa ga mutane, Allah ya tabbatar maka yana son waɗannan mutanen ko? To waɗannan mutanen ga wasu ma ƙari akan waɗannan mutanen. Waɗannan su ne waɗanda idan suka aikata ayyuka na alfasha, suka aikata aikin zunubi, sun yi zina ne, sun yi caca ne, sun sha giya ne, sun aikata ayyuka da babu kyau, ko ba haka ba? Aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu, ko zakarullaha, sai su tuna Allah subhanahu wa ta'ala, su ambace shi. Yayin da suka tuna Allah subhanahu wa ta'ala, na aikata wannan zunubi, mutum bai jin daɗi a zuciyarsa, matuƙar mumini ne, yana buƙatan ya istighfar, ko ba haka ba? To fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda ke gafarta zunubi sai ubangijin nan dai da suka tuna shi. Walam yusirru ala ma fa'alu, kuma ba za su koma zuwa ga wannan aikin da suka aikata ba. An samu tuba, tuba mai kyau, taubatun nasuha. Allah ka kaddara mana wannan kafin mu koma gare ka. Na'am, ba za su koma cikin wannan aikin ba da gangan. To waɗannan mutanen Allah ya ce ula'ika jazaohum maghfiratun min rabbihim, waɗannan sakamakonsu shine gafara daga wajen ubangijinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, da aljanna. Sakamakonsu a gun Allah shine gafara da aljanna wanda ƙorama ke gudana a ƙarƙashinta, za su dawwama a cikin wannan aljanna. Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilin, madalla da masu aikin ƙwarai. Madalla, wa ni'ma, madalla, ajru lada al'amilina, masu aikin ƙwarai. Waɗannan ayyukan ayyuka ne na ƙwarai, ko ba haka ba? To Allah da kansa ya ce madalla ga waɗannan ayyuka. Na'am. Qad khalat min qablikum sunan. Qad khalat min qablikum sunan, ai ya gabata kafin ku wasu sunnoni, bi ma'ana wasu al'amura da suka faru, abin da ya faru a tarihi kafin mu, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga waɗannan al'umma. To Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yawo mana a bayan ƙasa domin neman kallon waccan abin da ya faru din kafin ku din. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku duba ku gani yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance. Ku lura, ai ina jin akwai Sadum ko wata ƙasa da aka hallakar da ita, ko wanda Allah ya ce faja'alna aliya, aka ce har yanzu akwai masu, aka ce jirgi bai bin wajen, ko ba ana ina nufin dai wato akwai kire-kiren wajajen da za ka yi yawo ka je za ka ga alamomi na waɗannan al'umma an hallakar da su, nan wajen ai mutane sun rayu gu kaza nan. Ga kuma ayoyi a Qur'ani da suka tabbatar maka da abubuwan da suka faru a baya. To Allah yake cewa to fasiru fil ardi, ku yawo mana a bayan ƙasa, ku tafi ku je bayan ƙasa, ku yawo, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Fanzuru, ku lura, Kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu ya kasance. To Allah ya ce hadha bayanun linnasi, wannan bayanai ne ga mutane, wa hudan, da kuma wa'azi, wa hudan, da shiriya, wa mau'izatul lil muttaqina, da kuma wa'azi ga waɗanda suke muttaqai. Saboda haka za mu tsaya a nan insha Allah. Wannan shine. So ya kamata mu tadabburin waɗannan ayoyin ƙwarai da gaske. Kuma shi daman karatu ba a ji shi ba ne, ai ƙoƙarin ɗabbaƙa sa a cikin ayyuka. Idan muka yi haka shine mun yi nasara. Muka yi abin da sabanin wannan kuma, a ta'muruna nasa bilbirri ko wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun ko? Saboda haka jama'a, idan akwai mai tambaya game da waɗannan ayoyin da muka fassara, bismillah.
Menene ma'anan wal kazimin al-ghaiz?
Wal kadhimina al-ghaiza, restraining anger, to restrain the anger. Kana ji ko? Shanye fushi. Ma'anan shanye fushi shine a Hausa, wa zai ba mu Hausan yadda ya kamata ne?
Haɗe fushi.
Shanye fushi, ka yi haƙuri, an cutar da kai, abin ya baka haushi, amma sai ka shanye fushin ka haƙura.
Ma'anar shi ne malam, mutum ne zai cutar da kai, kuma kai kana da hanyar da za ka bi.
Yawwa, amma sai ka shanye fushin, sai ka haƙura.
Sai ka haƙura.
Ai.
Saboda kana ganin
Kar ku manta muna magana kan yaƙin Badar ne ai.
Badar ne, yawwa.
An samu iko a kansu. Akwai nasaba tsakanin ayoyin ai. Ai an samu cikakken iko, amma sai aka yarda su karantar da wani ilimin da suka sani, sai a sake su a matsayin fansa gare su. Kuna ji wannan magana? Kun ga munasaba? Kun ga munasaba ko? Kun ga amma ai sun yi kafirci, sun bata mu'minai rai a baya. Kuma yanzu ɗin afuwan da aka musu fa ba an tilasta musu ne sai sun musulunta ba, a'a, za a sake su su tafi, suna da zabi, in sun ga dama su yi musulunci, in sun ga dama su yi kafircin, amma dai ga abin da za a karɓa a gunsu a matsayin fansa. Na'am, kaga ai sun bata mu'minai rai a baya, amma duk wannan ɓata ran bai hana an musu wannan afuwan ba, ko ba haka ba? Sau nawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a zo a cutar da shi, sai kuma ya ce ya yafi. Wannan ya faru sau da yawa, haka yana faruwa. To ma'anan alkazimin al-ghaiza shine masu shanya fushi, kai restrain, ba kar ka saba wa Allah dan ka shiga wani hali na kunci ko dan an bata maka rai. Sabanin yadda muke, mutum yana ga nuna isa ne, na cima wani mutunci, in kama wani na ɗaure, ai wannan nuna isa ne ko? To Allah ba irin mutanen nan ya ce yake so ba, waɗanda sun isa ɗin za su iya kuma suna da ikon yi, amma sai su yafi. Afina anin nas kenan, kazimin al-ghaiza. Saboda haka al-kazimin al-ghaiza su ne kuma afina anin nas, sun shanya fushi kuma sun yi afuwa. Dan duk wanda ya shanya fushi a halin da yake da ikon kuntata ma wanda yake fushi, wanda ya masa abin fushin, to kaga ya ƙyale shi, to kaga shi ma afi ne anin nas ko? Ko ba haka ba? Saboda haka Allah ka sanya mu cikin masu afuwa. Akwai mai tambayan kuma? To saboda haka in ba tambaya muna cewa wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.